Tuwansa da gaya ba. Sannan ko bugu da ƙari ina da masu gidan rana. Kuma kin san masu azancin magana sun ce yaro da kuɗi abokin manya.
Ahmad, ashe da ba kai munafiki ne, maci amana. Haba an ta waya zaki tsaya kina sauraron wannan munafiki a zalimi bace amana.
Kaga ga kanan babban munafiki da kake laɓe kana sauraron firin mu.
Idan ban da munafunci da cin amana, me kai ka neman aure akan aure?
Aikin biya har yanzu allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Mustapha, dan Allah ka haƙuri, baka fahimci abin da muke tattaunawa ba ne.
Akan me za a ce min ne haƙuri? A cuce da a bani haƙuri akan me? Akan me? Akan me za a bani haƙuri?
Sai kai duk abin da za ka yi. Mahaifiyar matar taka tana faɗa, sai kai ma kana faɗa. A kake so a ta baka yatta ka riƙa wulaƙanta mata ya?
Kamar ya ban fahimci me kuke tattaunawa akai ba. Kamar ya ni na kuma ya saka rai ban ji abin da kuke faɗa ba. To duk abin da kuke faɗa na ji akan abin da kuke tattaunawa. Ba akan gimbiya bace ba? Ko akan gimbiya ko? Gimbiya ko?
Dan Allah Mustapha, ka yi haƙuri.
Haƙuri, haƙuri. Akan me za a bani haƙuri? A cuce ni a bani haƙuri? Kin sai da nake son gimbiya kuma a cuce ni a bani haƙuri? Ni za a ba haƙuri akan gimbiya? Ni za a ba haƙuri akan gimbiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi Ahmad, ka tafi.
Ka ci sa'a ni mai jin maganar manya ne, amma da na yi ƙasa ƙasa da kai a gurin nan.
Duk abin da zaka faɗa ka faɗa. Duk abin da zaka faɗa ka faɗa. Amma wallahi duk wanda yake sarrafa da gimbiya, wallahi sai na kashe shi. Wallahi sai na kashe shi, na gaya maka.
Dan Allah dan Annabi Ahmad, ka tafi. Dan Allah dan Annabi ka tafi Ahmad.
Ga kuɗin ka nan, saboda wannan kuɗaɗen kake tunanin cewa gimbiya da soka za ka wadata da wasu ƙananan kuɗaɗen ka, to ga tsiyarka nan ka ba ta, ni kuma ta zo ta bani.